Babban burina shine Ƙur'ani in zama abokin shi, shi ma ya zama abokina. Sunana Abdullahi Abubakar Abba Zaria da ake cewa. Ni haifaffen garin Zaria ne, unguwar Liman, gidan Barde. Ne karatun firamare a unguwar Kahu. Na yi sakandare a Alhuda Huda, na kuma je jami'an Ahmadu Bello, na kuma yi karatu a Nuhu Bamalli Polytechnic. Sannan yanzu haka ina wani program a Kasu a University. Tun farko ne karatu a wajen mahaifina, shi ya sanar da ni baƙi, saboda shi yaran shi duka suna karatun addini suna kuma karatun boko. Na tasirantu da mahaifin mahaifiyana. Yaro da ya taso yakan kalli gidansu ne, kasancewan shi mahaifin mahaifiyana sai ya zama sunansu ɗaya da mahaifina, Abba. Saboda haka wannan jin cewa mahaifina ga shi yana koyar da mu, mun san shi ɗan boko ne amma yana koyar da mu Muhammadiyya. Shi mahaifin mahaifiyana shahararren malami ne, Malam Abba Kakeyi. To duk wannan ya sanya ni tasirantuwa da ɓangaren addini, domin shi a gidan shi akwai zaure da bayan shi rasuwan shi su yayyin mahaifiyana sun ci gaba da aikin da yake na koyarwa, domin gidan shi ana samun masu zuwa daga garuruwa mabambanta. Za ga almajirai fululu za su suna karatu, suna saukewa, suna tafiya abinsu, domin asalinsu daga Maiduguri ne. Na yi karatun Alkur'ani mai girma na allo a wajen malamina, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Malam Ja'afar mai kiran sallah. Na yi makarantar Islamiyya a Nurul Albab da ke unguwar Katuka, kuma na yi shahararriyar Islamiyyan nan da ke Ƙwarbai wanda ake ce mata Anwarul Islam. Sannan a lokacin mai martaba Sarkin Zazzau Shehu Alhaji Ƙarai yakan gayyaci malamai daga Egypt su zo nan Zaria su koyar a makarantar shi. Sai mu rinƙa zuwa muna koyon karatu a wurinsu. Na yi musabaƙoƙi na Ƙur'ani mai girma tun daga matakin ƙaramar hukuma har jiha har kuma ƙasa gabaki ɗaya. Na je Egypt 1995, na je ƙasar Saudi Arabia 2000 and kaman 14. Sannan na yi aure da 'ya'ya masu yawa, maza da mata. Muna gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala akan haka. Na yi aiki a NGO da ke Abuja, RCF, Rich Care Foundation, kuma na yi ƙarƙashin wata babban NGO da ake ce mata IHVN, Institute of Human Virology of Nigeria. Kuma na yi aiki da National Tuberculosis and Leprosy Training Center da ke Saye Zaria, wato asibitin fata da kuma tarin a TB. A ƙarshe kuma da na aje aiki na shiga siyasa. Yanzu haka ni ne mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Zaria da Allah ya nufa. Wannan shine a taƙaice. Ni dai kamar dai na fi son Ƙur'ani gaskiya. Saƙon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ko risalan shi da aka turo shi da shi shine Ƙur'ani ɗin. Sai na ga dukkan sauran fannoni gabaki ɗayansu kafataninsu suna ma Ƙur'ani ɗin hidima ne, domin shi ilimi ne kuma a daidai lokacin kuma ibada ne. Ga lada kuma ga la'ada. Suran da aka ɗan sha wuyanta babu kaman irin suratul Nahli da kuma irin suratu Yunus, sai kuma suratul An'am. Kawai ni zuwa mun yake yi, amma suran da suka fi zuwa mun a ƙwaƙwalwa, Ma'ida can ƙarshenta, yawma yajma'u Allahu rusul fa yaqulu ma za ujibtu. Hadisin da ya fi faranta min rai shine hadisin Manzo Sallallahu da ya ce, "Man allama ayatan min kitabillah Ya ce lahu thawabuha ma tuliyat. Wannan hadisin gaskiya yana faranta min matukan gaske. Yau duk wanda ya koyar da wata aya a cikin Alkur'ani mai girma, aya ɗaya a Kur'ani ka koyar da waninka, to kana da ladan ayan duk lokacin da aka karanta ayan. Shine in farka da cikin dare in yi sallah asubahi ya zo mun kawai ina addu'o'i, abin da ya faranta min rai kenan. Dole wanda yake cikin rayuwa dole wani abun ya zama ya dame shi, wanda ka faranta mishi sai ya zo shi ya bakanta maka, ta yiwu kuma kana kusa da shi ko kuma kana da wani alaƙa da shi mai kurkusa matuƙa, wannan shi yafi damuna. Gaskiya suna da yawa, saboda ni'imomin Allah a kaina kam subhanallah. Ni kamar na fi son dankalin turawa da farfesu na kayan ciki a haɗa su. Ai babu kaman ƙasa mai tsarki, ƙasar Makka, inda nan ne aka saukar da Ƙur'ani, kuma nan ne maɓuɓɓugan imani har ta gangaro zuwa gare mu nan nahiyan Afirka. Babban burina shine Ƙur'ani in zama abokin shi, shi ma ya zama abokina. Mu abokaci juna kuma ya zama abotan nan ya ɗore tun daga nan duniya har ran da zan rasu, har cikin kabari, har a filin kiyama, kuma har cikin gidan aljanna. Ina ba da shawarar musulmai cewa a koma zuwa ga Ƙur'ani mai girma. Za mu samu rayuwa mai daɗin gaske kamar yadda ya faɗa, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Bai kamaci musulmai su yi nisa daga barin Ƙur'ani ba. Ƙur'ani ba wai ɗan taɓawa ake yi ba, a aka mai da shi ya zama shine jini, shine tsoka, shine dare, shine rana. Domin shine ma abin da ya kawo ka duniya. Idan an duba ayan ƙarshen suratul Namli, innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min, sai ce wa an atlu alquran. Saboda haka daga cikin primary assignment ɗin da ya kawo mutum duniya daga ciki wa an atlu alqur'ana, in bibiyi Qur'an. Saboda Qur'ani bibiyan shi ake yi, ba mu mai da shi seasonal ko mu mai da shi sai buƙata ta taso ba. Duk wanda ya Qur'ani dole duniyan ma za ta biyo shi. To amma kar a yi saboda mene duniyan, a yi saboda lahira, saboda ka samu duniyan ka kuma samu lahiran gabaki ɗaya.